Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 5 na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Su Tani bakin kogi suka nufa, nan suka sami yara suna wanka. Tani ta ce, "Furera, mu yi wanka sai mu tafi." Furera ce ta ce, "A ki zo dai mu je can, kin ga nan da maza, kuma Mani yana can yana jiran mu." Sai yanzu Tani ta tuna da Mani, da sauri ta juya ta ce, "Zo mu tafi gida kar Mani ya tashi ya ga ba ma gidan." Da sauri ta wanke fuskarsa suka tafi. Sauri suke zubawa, kasancewar Tani akwai sauri ya sa Furera ke binta da gudu. Ita kuma Tani tana mata dariyar mugunta. Sai da ta ga ta gajiyar da Furera, da ƙyar take tafiya tukuna ta tsaya tana mata dariya. Furera na wuce ta ce, "Wannan ai mugunta ce wallahi, baki da kirki wani lokacin, haba dan Allah." Kama hannunta suka yi suka fara tafiya. Mai gari suna zuwa gidan 'yan Yarbawa ya sallama, ɗan Yarbawa ya fito yana washe baki ya ce, "Mai gari, ke ce a gidan namu? Muna maraba da zuwanki." Mai gari ya ce, "Ni ne ɗan Yarbawa, Tani nake nema, ko ta zo?" Ya ce, "A gaskiya Tani bata zo gidan nan ba." Mai gari ne ya ce, "To shikenan, ba damuwa." Ya kama hannun Mani da yake ta sharar kuka saboda bai ga Tani ba. Suna da gida Mani ya koma bakin ƙofar gidan ya zauna yana ta rera kukan shi. Mai gari ya yi rarrashin duniya amma ya ƙi ya shiru, haka ya haƙura ya sa mishi ido. Tani suna tafiya suna hira suka haɗu da Iro a hanya, yana ce yana siyar da kifi. Ganin su Tani ya tsaya yana faɗin, "A'a Tani, ku ne da ranar nan haka, ina zuwa?" Furera ce ta murmushi ta ce, "Mu ne da kogi muke." Ita kuwa Tani sai hararar shi take saboda ta tsane mata magana. Soke kifin ya ce, "Tani, ni fa tun da aka kawo ki daga birni nake ƙaunar ki. Ke kuma kin kasa tsaya ki fahimce ni, ina son ki sosai. Idan kika ƙara girma sai mu yi aure." Zaro ido Furera ce za ta yi magana, Tani ta dakatar da ita. Kallon shi ce ta ce, "Lalle baka da hankali, ni za ka kalla ka ce wai kana so na? To na fi ƙarfin ka, ka je can ka samu wadda kake so amma ba Tani ba. Ni me zan yi da kai? Sai warin kifi kake yi, na aure ka ka zo ka cika min ɗaki da warin kifi? Bare ma ba son ka nake ba. Ka fita harkata, bana son rainin hankali." Ta faɗa tana girgiza jiki. Haushi Iro ya ji jin tana mashi wulaƙanci, ya ce, "Aikin banza. Da an ce ana son ki shine kika faɗa min magana son ranki? Banza da ke ma mara tarbiyya kangararriya. Dan zan taimake ki na aure shine kike min wani borin hauka." Iya kulwa Tani ta shaƙa sosai har wuya. Zagaye shi ta yi ta ce, "Ni kake cewa ina borin hauka ko? To yanzu kuwa zaka ga hauka mai rawani ganin idonka." Kallon Furera ta yi ta ce, "Mu ci gaba." Tafiya ta yi ita kuma ta sunkuya kamar ta taka kaya. Ƙasa ta ciko hannunta biyu ta juya baya ta ce, "Iro, kalli can." Sama ya kalla ya ga abin da take nuna mishi amma bai ga komai ba. Ita kuwa Tani yana daga kan sama ta baɗe kifin nan ta nashi tas da ƙasa, ta kuma ci hannunta ta ƙara mai ta falla da gudu. Iro juyawa idan ya tambayi Tani me take nuna mai, amma sai ya ga wayan ba kowa. Farantin kifin ya kalla ya ga an watsa mishi ƙasa. Duba ya hango ta can nesa tana gudu. Kamar zai yi kuka ya ce, "Ni kika zuba a ƙasa a cikin kifi? Ai ko yarinya, mai gari zan kai wa ya biya dan ba zan ɗauki asara ba." Tani ce ta iske Furera ta bata labarin abin da ta yi wa Iro. Ai kuwa suka ringa dariya. Tun daga nesa ta hango Mani zaune ya yi tagumi yana gyangyaɗi. Da gudu ta ƙaraso inda yake ta ce, "Mani, ka tashi, na dawo." Firgigi ya buɗe idon shi ganin Tani a gaban shi, da sauri ya je ya riƙo ta ya rungume ta. "Ina kika je ne ina ta neman ki?" Murmushi ta yi tana goge mai hawaye ta ce, "Na je rafi ne fa, tashi na baka labari, yau na samo mana kuɗi." Mai gari ne ya ƙaraso inda suke yana washe baki ya ce, "Tani, ina kika je muke ta neman ki?" Ta ce, "Can kogi muka je da Furera, na ga yana bacci ne shi yasa ban tashe shi ba." Inuwa suka koma za su tashi sai ga Iro da babban ice yana huci. Ya ce, "Ina kike dan uwarki? Maza ki zo ki biya ni kuɗin kifi na ko kuma yau na kakkarya ki kowa ma ya huta da fitinar ki." Tani ce ta maƙale a jikin Manu tana ɓoye kanta ganin Iro kamar mahaukaci. Iro da yake jin tsanar Tani a cikin zuciyarsa ya ce, "Za ki biya ni kuɗi na ko sai na muku dukan tsiya daga ki haɗin rainin hankalin yayan naki?" Tani haushi ne ya rufe ta jin an zagar mata Manu.
Tashi ta daga jikin Manu ta warware mayafinta. Burgujejen wandon da ta saka tana yawo a cikin ta tattare tana huci. Mayafin kuma aka ci ɗamara da shi a ƙugu. Kallon shi ce tana watsa mishi daradaran fararen idanuwan ta ce wani irin zagi ta antayo mishi tana wai dan fallan farantin kifin kakan kanin babanka Malam Saminu mai sai da taba da goro a dandali ba za a baka ba. Kai ni ba akan Manu zan iya cinna garin nan wuta kowa ma Mani dai ka zaga ko to yau sai mun raba raini ni da kai a wajen nan. Da na yi niyyar biyan ka amma tunda ka zagar min Manuna ba zan biya ka ba, kai duk abin da kake so. Ta faɗa tana huci kamar wata kumurcin maciji. Mai gari ne ya je janyo ta ce haba ta ni wannan zagi haka waya na kika koyo zagi ne. To yanzu bar shi na biya shi kuɗin. Karya da keke kuma kin ga ke ce baki da gaskiya kai ki kuma kula shi kin ji. Kai nawa ne kuɗin naka sai a biya ka. Kada ka kuskura ko a hanya ka ga ta ni ka ce zaka dake ta, zan saka a zane min kai, ka gane ko? Wai ma me ya haɗa ka da ita ne? Na san dai ta ni ba ta shiga harkar mutum sai in ya ja ta za ta yi mishi wani abu. Kama hannunta ne ya ce menene ya haɗa ki da wannan mara mutuncin? Turo baki ta ce mai gari ba Iro ba ne dan ya ga muna wuce ni da Furera wai tsaida me ce yana sona. To shine na ce mishi ni ba na son shi. Ka hana ni kula maza. Shine yake zagi na har da kai zaga cewa wai mai gari da babbar rigarsa kullum baya canjawa ko kuma ya ce hallau duk wanda ya zo fadar ka sai ka fesa mishi majina. To ni kuma shine na jawo shi har da zagar mun mani shine na zuba mishi kasa a kifin nasa. Ta faɗa tana murguɗa a Ira baki da ya saki baki yana jin yadda ta sharara mishi sharri. Ya ce mai gari wallahi ƙarya take, ni dai ban zage ka ba ko shi manin ai ban zage shi ba, ƙarya kawai take mini. Ita ce ta zage ni ma kuma yanzu mata kuma zagi na, ni sau ɗaya na zage ta. Tani ta cirab ta ce ƙarya yake magari ba wani na ai ga Furera nan in ƙarya nake mishi. Ke Furera faɗa mai gari abin da Iro ya faɗa mani. Furera ce ta haɗe fuska ta ce iya zage tare cewa yake mai garin banza har ya wani isa ya taka shi ya zauna lafiya. Kuma ya ce wai idan ka isa karama ta ni zagin da ya mata. Ni kuma da na ga haka ban yi magana ba dan kar ma ya zo ya min sharri kamar yadda ya yi wa Tani. Kuma dama kullum idan muka fita dandali sai yake cewa Tani da Mani jikokin mai gari a tsibiban yara, ga mai gari ma a tsabibi ne. Tunda aka gan shi gashi a fada sai a yi mishi hukunci tunda yake zagin mana iyaye. Kuma wannan takalmin nashi ma satowa ya ranar da daddare na ji ana cewa ihu ɓarawo. Ina fitowa na ga Iro da takalmi a hannun shi yana ta falla gudu. Ni kuma na shiru don kar na tona mishi asiri a kama shi ya wuce bai san ma na gan shi ba. Washe gari na gan shi da takalmin ta ƙara shi magana da cewa ko ba haka aka yi ba Tani. Tani ta tsalle ta dire ta kwaso shoki ta dire shi a gaban mai gari ta ce ƙwarai kuwa an yi haka, ai dama mun rufa maka asiri ne dan ba a so a tada fitina shine muka shiru. To tunda baka da mutunci yau gashi mun tona maka dan mijin babarka. Ira kuwa gumi ne ya shiga keto mishi kamar ya hauka jin wannan sharri da aka zano kala-kala wanda bai san da shi ba. Kallon Tani ya ce ni kika yi wa sharri Tani dan na ce ina son ki, to shikenan ki je ba komai na tafi. Jiya ya zai bar wajen mai gari ya janyo rigar shi ya ce kai Iro, rashin kunyar taka ta wuce mutanen gari ta da kaina ko? To zan kira uban naka na ji in shi ya daure maka a gindi kake zagi na. Tsugunawa Ire ya ce don Allah mai gari ka yi haƙuri ba zan sake ba, kar a kira babana kuma zan kiyaye, bari na je na gaso maka kifi. Mai gari ya ce ai sai ka biya tara tunda dai ka zagi mai gari. Yanzu zan tura a kira shi, kullum sai ka ka kifin miya a gidana. Idan ka saba magana ta zan sa kai ka birni wajen 'yan sanda. Ire ya ce to zan kawo daga anjima zan fara, tuba nake mai gari, kakanta ni da Manu. Sakinsa mai gari yana goge bakinsa da zabgegen asuwaki na maina ya ce shikenan ka tafi ka ba mu wuri. Da gudu Iro ya tashi ya bar fada. Tani ce ta kalli mai gari ta ce mai gari yunwa muke ji. Maza ku tashi mu je a siyo muku shinkafa da miya da naman kai a can wajen maman ɗan Yarbawa. Daɗi ne ya kama sun jin an ce har da naman kai. Gaba suka yana biye da su a cikin gidan. Liman ne ya girgiza kai kawai ce ya Allah ka nuna min ranar da su Tani za su zama mutanen kirki kamar kowa. Yara sai fitina, shi kanshi mai garin sun hana shi ya zauna lafiya. Sauran suka ce Allah ya kyauta tukunna suka ci gaba da hirarsu. Garin Yobe wasu gidaje ne guda uku da ke unguwar GRA. Gidajen sun tsari ya tsaruwa. Kai da gani ka san wanda suka mallaki gidajen nan suna da kuɗi na gani na faɗa.
Gidan duk iri ɗaya ne, komai nasu kala ɗaya ne. Na farko ne na fara gani, mutane ne zazzaune a harabar gidan, matasa samari masu aji da izza da kuma ƙwalisa. Kowannen su waya yake dannawa, sai murmushi suke saki lokaci zuwa lokaci. Ɗaya daga cikinsu ya dago da kanshi. Masha Allah na furta, ganin haɗaɗɗen gaya ne, dogo ne ajin farko, gashi kyakkyawa fari sal da shi. Fuskarsa abin kallo ce mai ɗauke da daradaran fararen idanuwa masu matuƙar ɗaukan hankali. Bambancinsa kaɗan ne da ɗayan abokin nasa. Shi babba ne, shi kuma ƙarami ne sosai, masha Allah. Kallon su ya ce, "Ya Ibrahim, wai yau ba za mu ɗan fita ba ne mu shakata? Ni fa gaskiya na gaji da zaman nan," ya faɗa yana turo baki kamar wani yaro. Murmushi Ibrahim ya ɗago kan shi ma yana da kyau matuƙa, amma bai kai ɗayan ba. Shi ba fari ba ne. Ya ce, "Kai wallahi Aminu, inda kai mace ne da an ga shagwaɓa, kuma fa kun fi kama da Tani wallahi. Na ji Daddy na cewa wai in sun yi hutun school za su zo mana a visiting." Da sauri ya zaro idanuwansa ya ce, "Da gaske? Tani za su zo nan hutu?" Ibrahim ya ce, "Ito, kai ma dai haka na ji an ce, sai ka gansu." Ɗayan ne ya ajiye wayar shi a gefe ya kwashe da dariya. Ya ce, "Wallahi ya Aminu kana ban mamaki. Wai kai me za ka yi da wannan marajin maganar?" Haɗe rai ya ce, "Khalifa, ina wasa da kai ne? Ai ni Tani tana burge ni sosai." Tsaki Ibrahim ya ce, "Wallahi kana da kwafsawa da yawa. Ai za ta zo ta ishe ka da shegen surutun ta ga rashin ji, har yanzu bata waye ba sai neman fitina." Aminu ya ce, "Oho dai, koma meye ni tana burge ni, kuma ai ƙanwata ce." Khalifa ya ce, "Ka ji da shi, ni ba ni da lokacin wata Tani ko ma wani marasa jin magana. Wancan lokacin fa sai da Mani ya targaɗa min hannu, ko ka manta ne? To da su to kuma yanzu da za su zo, ai na san tunda aka ce hutu za su yi, wallahi sai sun dame mu. Ni wallahi da su zo da kar su zo duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya," ya faɗa yana hura hanci. Kyale su yayi, ya duba cikin hoton wayar shi ya lalubo na Tani tana shan rake ya ɗauke ta. Ɗayan kuma ta hau kan ƙarfen da ke kan matattakalar benen gidan suna ta lilo ya ɗauke ta. Murmushi ya ce, "Ku ba kwa so a saka ku ba kwa so a saka su a jiki ai. Da kun ja su a jiki a haka ne za su daina shirman su dawo kamar mu." Tashi Ibrahim ya ce, "To ai sai ku yi kuma." Shi ma Khalifa miƙewa ya bar Aminu zaune yana sakin murmushi. Bayan sun fita shi ma fita yi daga gidan ya koma nasu gidan. Su mai gari na shiga gida ya ba da kuɗi aka siyo su Tani abinci. Iyati ce ta kama baki ta ce, Allah mai iko." Hararar ta Tani ta ce, "To me aka yi miki da kike wannan zancen kike cewa Allah mai iko?" Iyati karan da ke kusa da ita ta ɗauka za ta daki Tani da shi, mai gari ya sauri ya tare, ai kuwa ta buga mishi a hannun shi, ji kake kar. Mai gari ne ya kalli Iyati ya ce, "Muguwa mara mutunci, wato so kike ki riga dukan min jikoki ko? To ba zan yarda ba. Kalli yanzu yanda kika bige ni da shi, da tuni ta zaki wannan dukan ko? Ai sai ki karya mata hannu." Iyati ce ta kalli gabas tana karkata kafa ta ce, "Mutum ya isa ya rama mana ya gani. Ka san dai ba manta damban mu da muka yi muna kamar su ne ba. To yanzu sai na nuna wa Allah kai, na sako ka kasa, babu abin da ya shafe ni. Dama haushinka nake ji, ina kallon abin da ya faru ɗazu. Na san Iro ba zai zage ka ba, kawai sharri ne irin na Tani. Wallahi mai gari ka ji tsoron Allah akan abin da kake yi." Cike da takaici mai gari ya ce, "Ki Amina, ki fita daga ido na, zan lafta miki rashin mutunci. Kin san ba mutunci ne da ni ba ko? To ki kai ni bango ki ga me zan yi." Baki ta saki tana kallon mai gari ta ce, "Mai gari, yau kai ne ka kira suna na gatsau gatsau haka? To yau ka taro masifa da bala'i a gidan nan," ta faɗa tana miƙewa tsaye. Mai gari babbar rigar sai ya cire ya ce, "Ke ni fa ba tsoron ki nake ji ba, in rainin hankali. An ce Amina din ba sunan ki ba ne? Yi ba sunan kakanki ne ba wanda kika ci wadda tana can lahira? Aikin banza an faɗa." Tashi Iyati ce za ta caku mai gari, Tani ta shiga gaban su. Kallon su ce ta ce, "Haba Iyati, dan Allah da girman ku, ai na ɗauka yin damba sai mu yara. Kuma fa ba ƙananan yara ba ne. Haba, yanzu muka fita sai ka ji ana cewa kakarmu da kakanmu suna dambe. To ni dai Alƙur'anin kuka yi dambe sai na bar muku gidan nan," ta faɗa tana murguɗawa mai gari baki. Iyati ce ta janyo babbar rigar mai gari da ƙarfi, ji kake ki ta yage. Wuyar rigar ta cakumo tana faɗin, "Uban da ya fasa shi ba ɗan garin nan ba ne.
Ni za ka raina don kaga ina ƙyale ka? To na gaji. Ai baka manta yadda muke damba ba a lokacin muna yara. Mai gari kuwa ya ji haushi sosai. Shi Iyatu za ta yi wa rashin mutunci ya ta yaga wa riga, lalle ta taro masifa a gidan. Ɗan kwalinta ya janyo, ganin bai yi mishi hakan ba, ya kamo rigar ta ya keta ta gida biyu. Ako sai ga riga tana lilo a jikinta. Tani ihu ta sa ta ce, "Ladiyo, ki zo, Iyatu za ta kashe mai gari, jama'a kawo mana ɗauki, za a yi kisan kai a gidanmu." Da gudu Ladiyo ta fito tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau me zan gani? Abun kunya a ce kuna faɗa o ni Ladiyo." Ƙarasowa ce tana ƙoƙarin raba su, ai kuwa Iyatu ta kawo duka ta mangare Ladiyo. Ladiyo ta ji zafi sosai, na haka ita ma ta jiyo ta shaƙi Iyatu ta zuba mata dundu. Ai kuma sai faɗa ya koma ga baki ɗaya ya rikice, ita ma ta rama dindin da ta yi mata. Faɗa da ya kace mai, duk wanda ya kama ɗan uwan sai ya ci gaba da dukan shi. Tani ce ta fito a guje tana ihu wajen su Liman, ta zo ta ce, "Liman, ka ga mai gari can, Iyatu da Ladiyo za su kashe mana shi, sai dukan shi suke yi." Da sauri Liman ya tashi ya shiga cikin gidan. Tarawaye sun danne mai gari, sai jibgarsa suke yi kamar an musu wahayi. Ai kuwa da sauri mai gari ya daka musu tsawa. Ya ce, "Wannan wani irin hauka ne wannan? Ku ɗaga shi, mijin naku za ku kashe?" Da sauri duk suka tashi suna huci. Liman ya taimaka mai gari ya tashi, sai surfa masifa yake. Da ƙyar Liman ya samu ya sasanta su, kowace ta shige ɗakinta. Tani da Manu su ma suka nufi nasu ɗakin. Suna zama Mani ya ce, "Ba ni labari, na kika je ne?" Dariya ta sosai tukunna ta gyara zama ta bashi labarin komai da ya faru. Tashi ya rungume ta yana faɗin, "Wallahi kin yi Tani, yanzu ina kuɗin?" Nuna mishi ta yi amsa ya ce, "Mu kai wa mai gari ya ajiye, dan ubanta gobe ma ta ƙara zuwa." Wani yaro ne sallama suka ce ya shigo. Langace babba da ƙarama a hannun shi ya ce, "Wai gashi in ji mai gari ya ce ku cinye duka, kada ku ba Ladiyo da Iyatu." Amsa suka yi, Tani ta bashi ₦5 ya tafi yana murna. Abincin suka ci tukunna suka ci gaba da hira. Ana fara kiran sallah suka yi wa alwala, Mani ya tafi masallaci, daga can zai ba mai gari kuɗin. Ita kuma Tani ta yi sallar ta a ɗaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Wani irin.